Wata rana ya gina wani katafaren gida a tsakanin Kufa da Basra a wani gari da ake kiransa Wasit, Wasit na Iraki. Ya ce a ba mutane dama su zo su riƙa ganin gidan kafin a bikin buɗewa, saboda su ga irin mulkin da Allah ya bashi da damar da yake da ita. Al-Hasan al-Basri da yanda yake kashe bayin Allah, irin kalmomin nan na nuna cewa to ai ga abin da Fir'auna ya yi, ga inda zaluncin shi ya kai. To da haka duk wanda ya bi tafarkin azzalumai shi ma ya tsaya ga ƙarshen shi. Hajjaj sai aka kai masa labarin abin da Al-Hasan al-Basri ya faɗa. Waɗanda da gulma suke cin abinci a fada kenan. Da ya ji labari, da ya zo ya shigo gari, sai ya aibat, ya tozarta na kusa da shi, wakilan shi a garin. Ya ce yanzu a ci mutunci na, a faɗi irin wannan maganar a kaina, amma ku kasa yin komai. La usqiyannakum min damil Hasan, sai na shayar da ku daga jinin Al-Hasan al-Basri, mana zai kashe shi kenan. Ayyu har a ƙarshe yake cewa ma'sharal jubana, tarin abin nan, taron abin nan ragwage da masu rauni. Sai Hajjaj ya sa a zo da Al-Hasan al-Basri, ya kira as-sayyaf wal jallad, ma'ana hauninsa kenan, da mai dukan mutane da mai takobi wanda yake sara wuyan mutane. Al-Hasan al-Basri ya zo wajen Hajjaj, ya shigo fadarsa. Yana shigowa da ya ga as-sayyaf wal jallad, sai ya fahimci me ya saƙon. Faja'ala yuharriku shafataihi wa yatabassam. Sai kawai aka ga yana motsi da baki, ba a jin abin da yake faɗa, yana ta murmushi, ka annama abin nan yuqadu ila aljanna, kai ka ce ana za a kai shi wani katafaren palace ne na farin ciki, cikin yaƙini da Allah, cikin yarda da hukuncin Allah. Zuciyar ta cika ta ƙoshi da imani da cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana. Zuciyar ta cika ta wannan yaƙinin, masu tarihi suka ce sai da ya bayyana a fuskar Al-Hasan al-Basri. Suna yin arba da Hajjaj, sai Hajjaj ya firgita saboda tsabar charisma, spiritual charisma kenan da ya gani na imani, sai ya firgita. Kawai sai aka ga Hajjaj yana matsawa a inda yake daga karagarsa, yana ce ma Al-Hasan, ta'al ta'al, zo mana, zo mana. Ya matsa masa, sai ya zaunar da shi a kusa da shi. Mutane suka dinga mamaki. Kawai sai Hajjaj ya kalle shi, sai yake ce masa, kai mana magana akan matsala kaza ta ilimi mana. Idan Hassan al-Basri dama teku ne na ilimi ya ba da ansa, sai ya ce to me zaka ce akan matsala kaza? Sai ya fasa kwakwar ilimi, sai ya ce anta haqqan sayyidul ulama, kai da gaske shugaban malamai ne. Can Hajjaj ya ce a kawo masa turare mai tsada, fa tayyaba lihyatal Hasan, sai ya shafa turare mai tsada mai daraja a gemun nan taba a gemun Alhassan. Kaga su a da ana taba abin nan gemun malamai, amma ni ma yau na taba na aram. Ha, mutane suka dinga mamaki, mutumin da aka kira shi don a kashe shi, me ya canza abin 360 ya juya a takaitaccen lokaci haka? Shikenan aka karrama Alhassan al-Basri, aka girmama shi har da rakiya ya tafi. Sai a jakadan Hajjaj mai kula da chief protocol officer sa kenan, nan da nan bayan Hajjaj ya koma, sai ya biyo Alhassan al-Basri, sai ya ce ya Aba Sa'id, wallahi ma da'aka li hada, Wallahi na rantse da Allah, ba dan wannan ya kira ka ba, ba dan ya tambaye ka matsala ba na ilimi, ba dan ya girmama ka ya shafa ma gemun ka turare ba, ba dan wannan ya kira ka ba. Sai ya ce ya kira ka ne, amara aita sayyaf wal jallad, baka ga mai takobi da mai duka ba, ya yi ne din ya wulaƙanta ya kashe ka ba. Sai ya ce ina roƙonka alfarma, ka bani labarin me kake faɗa lokacin da ka shigo fadan Hajjaj. Abin da ya sa na tuno kenan. Sai Al-Hasan al-Basri yake cewa abin da na faɗa a wannan lokacin da kaga ina motsi da harshe na, ina cewa ya Allahumma ya waliya ni'mati wa maladi inda kurbati, idfa anni niqmata al-hajjaj kama dafa'ta an khalilika alayhi salam, kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala khalilika Ibrahim. Yace abin da na faɗa kenan, ya Allah majibincin al'amarina, wanda nake sheƙawa a guje zuwa gare shi lokacin da damuwa ta same ni, ya Allah ka juya min wannan balbalin bala'in da masifar Hajjaj da makircinsa da abin da ya shirya min na kutun gwila da cutarwa, ka juyar da shi ya koma daraja da martaba, kamar yadda ka juyar da wuta zuwa ga aminci da natsuwa ga Annabi Ibrahim masoyinka. To shine abin da ya faru ya faru. Kai ma ka riƙe wannan addu'a. Jama'a, da ana faɗan sirri, da na faɗa muku wani babban sirri na akan wannan addu'a. Wallahi al'azim, wannan addu'ar na taɓa faɗanta a wani waje da Allah ya yi min wani agajin da har in bar duniya ba zan manta da shi. Allah ya waliya ni'mati wa maladi inda kurbati, ij'al ma akhafuhu wa ahdharuhu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Wallahi abin da Allah yayi ta sanadiyar wannan addu'ar yana tare da ni har in bar duniya, kuma ta sanadiyar damuwa da kunci. Me dalili? Saboda shi ɗin shi ne mai yi. Allah shi ne mai yi. Allah shi ne mai yi. Shi yasa ka manta da kowa ka riƙe Allah.